Ko yaro ya taɓe ta ko wasa ta kai, sai ta faɗi, sai ta kare. Duk ƙahahuwan ta kararri ne.
Karari an ɗore an ɗora ta ko kuma ya?
An ɗora ta, amma ɗorin bai ba. Kowane hina ya samu targaɗe, ya yi ƙunduma. Kowane ɗorin ya yi ƙunduma. Shekara 18.
Ita yanzu na shekara 18?
18.
Tun yaushe an kai ta?
Tun lokacin mulkin Bafarawa.
Bafarawa mulki ya sauka shekara ta 2007. Kenan yanzu ko sauka ta shekara 17. To.
Ga sanan ga jikinta, a mazahi ne, ciwon hwata ne gare ta. Ko ina hwatar ta kullun tashi ta kai, tana ƙuraje. In dare ya hana ta kwana. Ciwon har ya ci zarafinta, ya hana ta girma.
Ok, shi hana ta girma. Kenan yanzu warinta kamar wani matsayi suke ciki?
Yanzu warinta duk sun girma, wasu duk an tsayar musu da miji.
Me ya sunanki?
Shafa'atu.
Shekarunki nawa?
18.
Ga me ya sunanki?
Shafa'atu.
Shekarunki nawa?
18.
Ga jikinki da waɗannan kamar dai yana ɗan bambaro ka, bambaro kan ne?
Ciwo.
Ciwo?
Ciwo, ƙaiƙayi ya kan.
Kullum ya kama ki ƙaiƙayi? In an sai miki maganin kina jin sauƙi?
Ƙaiƙayi suka min, kuma ƙuraje ka hito min.
Ga ina?
Ga baya na.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan bayan Allah labari mai matuƙar ban tausayi da kuma ban al'ajabi. Duk wanda ya kalli wannan yarinya ga ido zai iya cewa a wannan yarinya shekarunta 6, 7 zuwa 8 duka a duniya. Amma sai dai abin mamaki, wannan yarinya shekarunta 18 a duniya, kamar yadda mahaifiyarta ta sanar muna. Wannan yarinya kusan babban abin da ya hana ta girma shine rashin lahiya, wanda babban matsalolin ta fuskanta shine na farko dai a ƙarƙashin ta kwata-kwata bai da ƙwari, domin yanzu haka tana fama da kariya mai suna kariya, kariya huɗu a cikin jikinta, wanda wasu ma da gare ne dan tunkuɗi ta kaɗan ko kuma ta ɗaya tuntuɓe ta faɗi, shi kenan sai ta kare. A babban matsala ta biyu kuma ita ce matsalar kwatarta, wanda yanzu haka ya ne ko da mun ka zo ɗazu tana ta soshe-soshe, ƙaiƙayi ta kaji duk jikinta ko ina yana da salinta. Wanda wannan matsala kusan wannan mafiya ta haɗi mana cewa kusan duk a bayan lokaci ta kan je wurin asibitota domin ta samu maganin za ta bata, wanda alhamdulillah tana zuwa asibitin kutare, wanda a nan take samun maganin take sauwa tana bata. Sai dai mahaifinta sun rabu da shi mahaifiyar tata tun kimanin shekara 11 da sun ka gabata a baya, wanda tun a lokacin gaba ɗaya jaya hannu ne ga rayuwar wannan bai Allah da cin ta, shan tara, sutura tara, komai nata suna ƙarƙashin mahaifiyarta, wanda tun da tana ɗan wani kasuwanci tana kula da ita, har abun ya kai jarin ma wasu al'umma ya kare a kanta saboda babu kuɗin, kuma yarinya kusan kullum ba ta samun damar ta yi ma kwana saboda matuƙar ƙaiƙan da ke sha mata kai a cikin jikinta, ko babu kuɗin da za a sayi wannan magani, wanda akalla in ta je tana sayan maganuka na shahi 15,000 zuwa 20,000, wanda za a ci gaba da da su kayan su kare kuma a sayi wasu, wanda likita sun tabbatar da cewa in ta ci gaba da shan magani za a samu ta a ci karhin cutar, wanda babu abun kuma yarinya kusan kullum kuka ta kai saboda halin da take ciki, kuma babu magana kwana. Wanda haka ne yasa wannan bai Allah ta zo a wannan ofis namu domin ta gaya za a taimake ta domin a samu mata a sai ga ɗaya ta maganin domin ta ci gaba da rayuwa kamar kowa. Ga duk wanda ya ga wannan bai Allah yana so ya taimake ta, kai tsaye zai iya zuwa wannan ofis na Human Rights Defenders da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, a nan Dole, ko kuma kira lambar waya kamar haka: 080 69 80 74 96, domin a taimakon wannan yarinya. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya tallafa ma wannan yarinya, koda da kuɗin da za a samu ne a sai mata magani, ko kuma ɗan jarin da mahaifiyarta za ta samu jarin da za ta kama wani kasuwanci domin ta samu ta riƙa wannan 'yata ta da sauran 'ya'yan da ke ganin ta, kasancewar mijin da taka aure yanzu bai da ƙarfi kuma ga 'ya'ya da yawa wanda yake da su ba, zai iya turo tallafi ne a asusun ajiyar mu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult a bankin Taj Bank mai lambobi kamar haka: 0007.
04 43 30. Duk wanda ke so ya taimaka ma wannan baiwar Allah zai iya tura tallafi ne wannan asusun ajiya namu na banki domin a samu a kai wannan yarinya asibiti, in ma har da dama har mu samu mu ga za a in ma Allah ya samu mu taimaka a ga a gyara mata kahunta ci gaba da tahiya tana rayuwa kamar kowa a cikin al'umma. Allah ba mu ikon taimakawa. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita a cikin wannan bidiyo. Allah ba mu ikon taimakon su.
Ruƙayya.
Shekarun ki nawa?
35.
Wannan yarinya da ke gefen ki, ya kuke da ita?
Ya ta ce.
To ga ku kun zo a ita wannan ƙungiya, me ya kawo ku?
Biɗar taimako.
Taimako ne na taimako?
Na lafiyar jikinta.
Me take, me a matsalar ta?
Jin jikinta ba ta da lahiya, tun da an ka aike ta ba ta da lahiya. Mun yi mun yi, yanzu cin jikin ya ci mata zarafi, ko yaro ya taɓe ta ko wasa ta kai sai ta faɗi sai ta kare. Duk ƙahahuwan ta kararri ne.
Karari an ɗore ku, an ɗora ta ko kuma ya?
An ɗora ta amma ɗorin bai ba, kowane hina ya samu targaɗe ya yi ƙunduma, kowane ɗorin ya yi ƙunduma.
Ina ita yarinyar shekarun ta nawa?
Shekara 18.
Ita yanzu na shekara 18?
18.
Tun yaushe an kai ta?
Tun lokacin mulkin Bafarawa.
Wai. Bafarawa mulki ya sauka shekara ta 2007. Kenan yanzu ko sauka ta shekara 17. To, a baya ga wannan matsala ta kafa da kuma wacce matsala yarinya take fuskanta da ciya?
Ga ta nan ga jikinta a mazahi ne, ciwon hwata ne gare ta, ko ina hwatar ta kullun tashi ta kai tana ƙuraje, in dare ya hana ta kwana. Ciwon har ya ci zarafinta ya hana ta girma.
Ok, shi hana ta girma. Kenan yanzu warinta kamar wani matsayi suke ciki?
Yanzu warinta duk sun girma, wasu duk an tsayar musu da miji.
Yanzu har musu da miji aure.
Insha Allah.
Yanzu nan kowa ganta kamar jikinta yake?
Amma jikinta amma shekara 6, amma yanzu duk warinta har jalka suna iya azawa.
To ita yanzu?
Iyakar ta ga roba ta ka ɗebowa ko ga buta tsarki ta ka ɗebo ruwa.
Su ɗaya ta ka ɗebo ruwa.
Su ɗaya ta ka ɗebowa, ko shi ina hana ta.
Saboda me?
Saboda in ta hwaɗi jemuwa ta kai ta kare, shi yasa naka hana ta.
Ina mahaifinta?
Yana ƙauyen Sokoto.
Yanzu kuna tare da shi ko kore?
Yanzu ba mu tare da shi. Auren mu ya rabu.
Tun yaushe?
Tun bayan shekara, yanzu nan cikin garin ga shekara ta 10, can nayo shekara guda yannan ni aure na niya.
Shekara 11 rabuwar ki da
Da babanta ish.
Bayan to tun da gata tana hawa da nan matsaloli, shin shi akwai wata gudunmuwa da ke baya a rayuwar yarinyar ne ko koya?
Tun da mun taho da ita tana jan gindi, baki ne da ita shi kenan idanu, sai sadda ni je ni tajje mu ta faɗi ta kare yabba ko ni 5,000. Shekara ta kewayo ta koma ta je mu ta faɗi ta kare ya bani 4,000, bakin shi kasa maraba da ni da shi, shi kenan ba ruwa nai.
Wa ka kula da cin ta, shan ta da suturar ta da sauransu?
Wanda ya auro ne ya kana nan Zamfara shine ka ciyar da ita ya kai mata sutura da komi.
Yanzu neman taimako ta kamar mene ne kika so?
Ina son a taimaka mana a ba mu ɗauki ta samu wagga fatar jikin nata ya ji sauƙi, da kuma kariyan nan in tana ɗan samun sauƙi, in kuma ba haka ba yannan kuma yaro ƙarami ne matashi haka ya yi kabo kabo yana tariyar kuɗi 100,000, yana son zai biyan mashin, ya kusa ya biya mashin ya bani, wallahi kuɗin nan duk na reje su wurin kariyar yarinyar gada jin jikinta. Yanzu haka yana so in bashi, yana jin kunya ta ya samu idanu ko naira kuma banda.
Ita wannan matsalar ta fatarta, ina kika kai ta asibiti?
Ina kai ta Farida, na kai ta asibitin kutare, nan na muka zuwa ana biɗo mata magani. Bayan da mun gama bata maganin nan jikin ya fara sauƙi, sai maganin ya ƙare kuma ba ni da kuɗi. Muna biɗar na abinci shikenan sai in dakata in batta haka nan, sai jin jikin ya dawo ya yi mata wuf ya koma ya, amma ba a yi maganin ba.
Yanzu haka nawa kuka sayi maganin duk sayi guda?
Duk saye guda ina kashe 15,000, ina kashe 20,000, ina kashe 10,000, duk abin da a ƙarhi na shi zan zuwa in je in saye, kuma da ya ƙare Tana son a ci gaba da bata maganin ko da yaushe da ya ƙare, amma babu hali. Sai an batta haka nan, sai jin jikin ya ya komo wuri ne. Duk ya canya mata ɓargon jiki yanzu haka.
To akan maganar ɓargon, kin ta asibiti ko dai wannan maganin ki an sa hannun ɓargon ne?
Bakin wannan ne, in je inda likitan hwata sai ya ce insha Allah za ta ji sauƙi an ci gaba da shan magana, amma da mun je shikenan maganin ya ƙare, babu wurin komawa, babu wasu kuɗi na komawa.
Shi wanda ke auren ki yanzu, shi bai da halin zai ci gaba da taimaka mata ne a ci gaba da sai mata maganin?
Wallahi ba ya da hali, tunda dai ko na abincin muna biɗa, in Allah ya kaddara ya samu yana dan muna, in bai samu ba ya rabu da mu, kuma in ya samu abinci daga mu haɗiya ne mu ci, in ba mu samu ba haka ya ka taho a ƙyale mu, wani bigarin rogo wallahi muka sha mu kwanta.
Ɗaya nawa ke ƙarƙashin ki yanzu haka?
Ɗiya ne wanda mata ce ta tabbara mai ɗa takwas, ganawa uku.
Sunana Kwamar Salisu Umar, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya ko in ce ga wannan baiwar Allah ta zo da yarta wadda ganin ido za a ce yarka wannan yarinya shekara a duka-duka 5 ko 6, amma kamar ita ce shekara ta 18. A hatta faɗa cewa tun lokacin mulkin tsohon shugaban Sokoto Bafarawa an kayayyake ta. Ga yarinyar nan kamar yar shekara 6, kuma ga jikinta duk ƙuraje ne, ga ƙawanta duk sun kakkare, wanda duk ta babbauɗi ba ta wani ta daidai. Kuma mahaifin yarinyar ya guje ta kwata-kwata. Ya kun ka ga al'amarin, kuma wani kira za ku ga al'umma na shigo domin taimakon wannan yarinya domin ta ci gaba da rayuwa kamar kowane adam?
To, na farko dai shi Allah shine mai halitta, kuma idan mutum na duniya har ya mutu bai gama ganin wani abun al'ajabi. Kuma aikin da muka yi, muna cikin mutanen da ake cewa wata minkum wal ummatan yad'una alal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Allah subhanahu wataala ce cikin ku a samu wata al'umma wadda take kira ga kyakkyawan aiki, take hani ga mummunan aiki. So wannan al'amari muna kira ga mutane kamar abin da aka ce sariqu alama gafiratan, ku yo gaugawa wajen wata gafara ko kuma ce rahmar subhanahu wataala. Wannan yarinya shekara ta 18, amma ga ta nan kamar yar shekara 6 ko 7. So ta kare, ta buɗe, ta je ne ba ta iya ta yayin da ya kamata kamar da kowa, kana ba ta yi aikin komi, kana ita kanta ba ta yi amfana makanta komi. Ka ga yarinya a ce wai in an ka tura ta ma ta faɗi tana karewa, ƙashin ba kwari, ƙahun da ya ga sunan, ta shiga ibtila'i na rayuwa kala daban-daban. Bayan haka jikin ma baki kirin, kusan ciwo ba a san ma ko kala wani irin ciwo ba ne. Idan ba a bata agajin gaggawa ba, ciwon zai canya fata ya koma cikin jikin. Kana nan take cikin garin Gusau a jihar Zamfara, ƙasa ta musulmi, tare da mu musulmi, kuma dukkan munan musulmi ne. Mai yawancin mutanen jihar Zamfara muna kallonta. Bisa ga haka muke kira ga mutanen ƙasashe daban-daban da mutanen jihar Zamfara da makwabtan wannan yarinya su ba wannan yarinya agaji matsayinta na 'yan adam. Yana maganar right, tana da yanci na a taimake ta tunda ya adam ce ita ma, kuma ba su da hali. Wanda bai da hali yana dama zai nemi taimako a taimake shi, musamman yana cikin wani ibtila'i ko jarabawa ta rayuwa. Kana shi al'amarin duniya da yake Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula. Allah masu imani ya kira ce ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzonsa, kuma ya ce ulul amri minkum, kuma da al'amarin ku zuwa gare shi. Wannan dukkan mu tattaro mai da al'amuran mu zuwa ga Allah, don abin da ya faru gidan wane yana faruwa gidanka. Kuma in kana raye baka mutu ba, an ƙara halittar ka ba, kana iya zama kowane irin mutum, kana zama mai arziki, kana zama talaka, kana zama mai ciwo, kana zama mai lafiya. So bisa ga haka muna godiya ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban da mutanen Najeriya da suke ba irin waɗanda talaka da muke ɗora gudunmuwa da agaji. Allah ya saka musu alheri. Kana dukkan masu neman mu suna neman mu a ta namba waya 081 32 494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambari Plaza a gaban Jari Bola kusa da Government House. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutane ƙasa daban-daban suke ba mutanen jihar Zamfara. Assalamu alaikum.